Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Malamai da suka rabiya ne ma suka ce duk cikin salloli da ake yi ba sallan da aka ce mata ko tana haila ta zo idi, budurwa ta zo idi, matan aure ta zo idi, yaro ya zo idi, bawa ya zo idi. In ban da sallar idi ku gaya mu da cikin sallolin nan, ku gaya mu. Amma kuma kuka ce nafila ce, kuka ce nafila ce, wace nafila? A ka'ida ta usulu, idan Allah da manzo sun yi umarni hukuncin sa wajibi, sai dai in su ne suka yi sassauci. Bari baka misali, da manzo Allah zo aswaki sai ce laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisuwak ma'a kulli wudu'in. Manzo Allah ce ba dan kar matsa ma al'umma na ba, da na ce duk lokacin suke alwala sai sun yi ne aswaki. To kaga ne ce ba dan ba, kaga mai nuna kenan aswaki musahabi ne ba wajibi ba ne. Amma da ya ce kawai ku yi aswaki a ka'ida ta usulu ya zama wajibi. In Allah ce ku yi abu ya zama wajibi, sai in Allah ne da kansa ya sassauci ko kuma ne ya rage. So saboda haka nan wanda ya ce sallar idi nafila ne, muna kalubalantar sai kawo gurin inda Allah ya ce nafila ne ko manzon Allah ne, ko hadisi mai rauni in ya kawo malam ba shi 100,000 kyauta. A gaban ku gashi na faɗa da duk malamin da ya kawo akwai 100,000 na tukuici inda Allah ya ce sallar idi nafila ne ko manzon Allah ya faɗa. A nan gaban dubbai ne, ka je ka samu ka same ni a gidan baka. Gaskiyar magana kuma duk wanda ya ce za a yi azahar, ku ce a hadisin manzo Allah bai ce za a yi azahar ba. Duk wanda ya ce mutanen ƙauye ne, to manzo Allah bai ce mutanen ƙauye ba, sai ka kawo gurin. Shi dai sauƙin jama'a gabaki ɗaya da liman da wanda ba liman ba shikenan. Amma dan tsaban shari suka ce wai ni na kama masallaci na kulle. Ka ji tsoron Allah, masallaci na 24 hours billahi allazi la ilaha illa huwa kai shi kuma sani a buɗe ki. Amma don ƙungiya da ƙungiyanci sai suka je suka ce wai na rufe masallaci, suka mun ƙarya. Na biyu suka ce wai na fifita aikin sahabi akan na manzon Allah. To ga tambaya, shin sauƙin nan sahabi ne ko manzon Allah ne? Manzon Allah ne? Yau da sahabi ne yayi sauƙin, da shi aikin muka ɗauka sai mu ce to mun fifita aikin sahabi akan manzon Allah. Amma manzon Allah ne ba mai abun wanda ya kawo musulunci ya ce wanda ya juma'a an masa sauƙi, da mutanen ƙauye da mutanen birni da yaro da babba da mata duk an musu. In wani ya ce ba ya mutanen ƙauye, muna bin ka bashi ka kawo hadisin. Don sun ga sun cika gari, a mutanen ƙauye ne, ka kawo gurin, muna bin ka bashi kuma hadisi ingantacce ka kawo gurin. Saboda haka nan yanzu ne in aka na koma gida ba abin da zan yi sai bacci, ba kuma zan tashi ba sai la'asar, ba azahar ba juma'a. In wani ce akwai sai mu ce kawo gurin. Don al'asalu fil ibada at-tawakkuf, asalin ibada ka ja ka tsaya fada.
Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ayan uwa musulmi, a hukuncin Juma'a idan ta hadu da Idi, amma taken kun ga na sa shi cewa wani ya mutu an huta da masifarsa da bala'insa, da yanzu wannan tsohon yana nan da sai ya sake rikitar da al'umma. Yanzu ma gashi kasiyar din da ya bari shi yaransa suke sawa suke maimaita, suna so su hallaka al'umma. Shi sa mutum ya shuka alkhairi, saboda ko bayan kuma ka mutu za a zo a dinga sawa kai kuma a kabari a sake gana maka azaba akan abin da baka da dalili, baka da hujja. Ka saba wa hatta malaman da kuke ra'ayi ɗaya da su, balle ma malaman fiqh, balle ma malaman hadisi, wanda hadisi kuma ba abin da haka yake nufi ba. Amma kafin mu yi bayani akai gamsassu, bari mu sa ɗan uwansa Jafaru ya ba shi amsa kamar kafin mu ba da namu dalilai.
Kuma yana tambaya akan sallar idi idan ta haɗu da juma'a. Idan sallar idi ta haɗu da juma'a, wajabcin juma'a ya faɗi kamar yadda hadisi ya nuna. Wato mutum yana da zaɓi ya zauna gida ya azhar ko.
Kuma in ya samu dama ya je masallaci kuma ya juma'a. To sai dai cikin wanne ya fi? Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce wanda ya ga dama ya zauna gida ya azhar ba sai ya je juma'a ba, wanda ya ga dama ya tafi juma'a, sai ce fa inna mujammi'una, amma mu kan zamu ya zauna gida ya azhar ba sai ya je juma'a ba, wanda ya ga dama ya tafi juma'a, sai ce fa inna mujammi'una, amma mu kan zamu tafi juma'a. Ma'ana in ka zauna gida ba kai laifi ba, amma idan ka je ya fi, akwai fifiko na lada. Idan mutum bai je ba, ba a tuhuma sa dan me baka je juma'a ba, in dai ranar idi ne. Idi in ya ci karo da juma'a, wannan shine hukunci.
Kaga cikin sauki, cikin kasa da minti ɗaya, Jafar ya ba Dr. Jaki amsa cikin sauki. Wannan shine duk malaman duniya abin da suke kai. Idan juma'a ta hadu da idi, wato ita juma'a din wata rana, shi yasa shi bai ma fahimci, bai san ma meye juma'ar ba. Farkon tashi tukuna bai san ma meye juma'a ba. Dan manzo Allah yana cewa da ya san juma'a ba zai ce, ka gane ko, sallar idi wajibi ba. A idi, juma'an ita ma idi ce, wancan ita ma idi ce. Shi yasa aka mai da sallar ruba'iyya ta zamanto guda biyu, kuma ake mata huɗu ba, ma'ananta idi ne. Shi yasa manzo Allah yake cewa man qala li akhihi, man qala li akhihi, man qala li sahibi ansit wal imamu yakhutubu fala juma'ata lahu, fala jumu'ata lahu, ba a ce fala salata lahu ba. Ka fahimci zancen ko? Duk wanda ya ce wa ɗan uwansa lokacin da limami yana huɗu ba ishuru, to fala juma'ata lahu, ba shi da sallah, ba shi da wannan idi ta juma'a, ba ce ba shi da sallah ba, a ita wannan juma'an ya rasa ta, ladan da ake samu na juma'an ya rasa ta. To shi yasa wannan ma idi ce. Manzo Allah ya ambaci sallan juma'a da idi. Idi ce ta sati-sati, sannan kuma akwai idi ta shekara shekara guda biyu a musulunci. To idan idi guda biyu ta haɗu, to idi ɗayan ta sauka akan mutum. Ba ce azahar ba, azahar ɗin ba, a'a, idi ɗin ita sallar juma'a. Kuma ruhusan, in kai kana da tunani, in ka ji hadisin, ba kai aka yi wa ba, mutanen da suke zuwa daga nesa, ba kai da yanzu naira ko ba ka da mota, naira 50, 100, 200 ya kai ka juma'a ya dawo da kai ba, ba da kai ake magana ba. A zamanin kauyawa wanda suke zuwa daga bayan gari, daga nesa, shine manzo Allah ya ce to idan mutum yana so ya zo, idan mutum baya so ya zauna, kar ku wahala, saboda kun samu idi. Wannan shi ma idi ne, wannan shi ma idi ne. To ka dubi abin da manzo Allah ya faɗa. Banda da shi jaki duk yadda ka yi da shi sai ya ci kara. Ba dan haka ba, ka ji in ma magana ce ta ɗauka ba, ka ji abin da manzo Allah ya ce ba, fa inna mujammi'una. Amma fa mu, ni manzon Allah zan je in yi sallah. To dala wanne yafi? Kai aka ce wanda ya so bai zo kar ya zo. To sai kuma shi mai maganan ya ce, shi shugaban halittan ya ce shi zai je ya yi juma'ar. Da Allah kai kana da hankali, za ka je ka yi sallan tare da manzon Allah ko zama za ka yi a gida? Wanne? Kaga dai sahabbai sun bi manzon Allah sun fita sun yi sallah. Kaga cewar manzon Allah ta fa inna mujammi'una, mu za mu yi juma'ar mu. Amma wanda ya ga dama ya zauna a gida. Kaddara ma wannan gaba ɗaya gama gari ne na mutanen kauye da mutanen gari dukka ne aka yi musu rukusa. To amma a cikin rukusar ka ji yadda manzon Allah ya ce fa inna mujammi'una, fa inna mujammi'una, mu za mu yi jam'i. Sannan kuma yana wai maganan cewa ya za sallan a idi Ai ba sunna ba ce, wajibi ne. Kaga wannan kwakwalwar ce ta gaya masa. Amma babu inda, to kai kawo inda aka ce farilla ce. Inda za ka gane sallar idi ba farilla ba ce. Shi yasa in ka je ba za ka yi mata nafila ba. Doctor, muna da doktoci da yawa. Ka fahimci doctor? Almajiranka su ji in kai ka mutu. Ita juma'a in ka je za ka yi nafila. Azahar in ka je za ka yi nafila, bayanta za ka yi nafila. La'asar za ka yi nafila, magariba za ka yi nafila, isha'i za ka yi nafila, asubahi har ana cewa raka'atul fajr akwai nafila. Amma sallar idi idan ka je ba za ka yi nafila ba, saboda abin da ka je yi din ita ma nafila ce. A zamanin Imam Ali wani ya zo filin idi sai ya tashi yana sallah. Sai wani bawan Allah ya gan shi, sai na Ali yana zaune, ce ya imamuna, kuna zaune tun kuna nan ana yin abin da ba daidai ba. Ya ce me ya faru? Ya ce ga wancan yana nafila a filin idi. Sai Imam Ali bai cewa komai ma wannan mutumin ba, kawai sai ya rabu da shi. Sai can wancan mutumin ya gama sallarsa, sai ya kira shi, ya ce wannan sallan da ka zo yi ita ma sallah ce ta sunna, saboda haka ba a nafila. Kaga nafila ai sunna ce, ka fahimci karatu, saboda nafila sunna ce, wannan ma sunna ce. Inda farilla ne ba za a hana a yi nafila a wajen sallan ba. Sai Imam Ali ya ce wanda ka zo yi din ita ma nafila ce, saboda haka idan an zo ba a nafila, ka zauna ka yi tasbihi, ka zauna ka yi addu'a, ka zauna ka yi kabbarori har liman ya zo. Sai ya sake kiran wancan wanda ya zo ya yi masa magana ɗin, ya ce kai yanzu lokacin da yake sallan kake so in tashi in hana shi sallah? Baka ji abin da Allah ya ce ba? A fara'aita allazi yanha abdan iza salla. Shin baka gani ba ne ya Rasulullahi, wanda suke hana mutum bawa in yana sallah? To kana so Allah ya hasa ni ya rubuta ni cikin waɗanda suke hana sallah? To saboda haka nafila ce, inda ba wajiba ce ba za a hana a yi nafila a kanta ba, amma ita ma nafila ne ce yasa ba za a je a yi nafila a wajen ba, har da wai sa 100,000. To an baka amsa kyauta, ka fahimci zancen ko? To saboda haka abin da ake magana, azahar kam dama ba abin da ya isa ya kawar da shi. Azahar tana nan daram, don ita wajiba ce, tana nan daram. Juma'a da aka yi ta ruba'iyya ta zamanto mai guda biyu saboda an mai da ita idi ce, saboda haka bai tashi daga azahar ba. Shi ya sa da zarar ka je sallar juma'a baka samu juma'a ba, baka samu komai ba, limami ya kabbara, to za ka saya ka yi azahar, ka yi raka'a huɗu, raka'a huɗu za ka yi. Idan ka je juma'a ko da zaman tahiyya in ka samu to shikenan ka samu juma'a. In ka tashi raka'a guda biyu ka, amma kana zuwa limami ya sallame, to raka'a huɗu za ka yi. In ma kun kai mutum 100, mutum 100 na za ku iya ku yi jam'i, ku yi azahar. Azahar ba ta sauka kanku ba. Kuma yanzu idan za ku yi, ku ba raka'a biyu za ku yi ba, ku azahar za ku yi. Saboda juma'a an riga an sauka a kanta. To yanzu ku da kuka zamanto masu buki, in kun kai mutum 100 ba za ku yi juma'a ba, azahar ɗin za ku yi, amma an yarda ku yi ta a jam'i, amma azahar za ku yi. Wannan shine karatu. To saboda haka idan ba baka je ba, hadisin Abdullahi bin Jubair ma an ce bai fito ba sai la'asar, babu inda aka ce bai yi sallan azahar ba, bai fito ba sai bayan azahar, sai sallan la'asar, ba inda aka ce bai fito bai yi sallan azahar ba. In akwai ka faɗa, a da ya shiga gida bai fito sallan juma'a ba. Saboda haka yanzu malamai sun gaya mana, in ka dubi wayannan mazhabobi guda huɗu dukka gaba ɗaya babu saɓani a kai Cewa sallar idi idan ta hadu da juma'a, to gaba ɗaya kowa da kowa zai fito yayi a sallah. La tusqatu salatul idi salatul jumu'ati. Sallar idi ba za ta sauka ba saboda sallar idan ta hadu da sallar juma'a. Yajibu ada'ul jumu'ati ala man wajabat alaihi sawa'un salla id amla. Sallar idi, kaji ma fafatawan mazhabar Hanafiya. Hanafiya su suka ce sallar idi ko ka yi ta ko baka ita ba, juma'a bata sauka akan ta ba, bata sauka akan ka ba. Wannan shine fatawar Hanabila. Fatawar Malikiya, sallar idi da sallar juma'a idan suka haɗu, yajibu ada'u salataini fa kullu wahidatun ibadatun mustaqillatun. Ya wajaba, wannan shine fatawar mu na Imamu Malik, cewa idan sallar idi da juma'a ta haɗu, ya wajaba a sallace su gaba ɗaya, saboda kowace ibada ce mai zaman kanta. Shi yasa manzo Allah ya ce fa inna mujammi'una, mu za mu yi ta. Shi mu za mu yi ta. Ka fahimci zancen? Shafi'iyya suka ce sallar juma'a da sallar idi idan suka haɗu, wajibatun wala yaskutul idu. Aljum'atu wajibatun, juma'a wajibi ne, wala yaskutu hal idu. Idi ba zai zo ya shafe shi ba. Ita juma'a wajibi ce. Kaga dai fatawan duk ɗaya take tafiya. To Hanabila su suka ce tusqatul juma'atu amman sallal ida wa yusalli zuhura badalan minha. Wannan shine abin da Hanabila suka bayar. Wanda ya yi sallar idi, wannan shine fatawan da yanzu Jafar ya bayar, shine cewa wanda ya yi sallar juma'a, wanda ya yi sallar idi, to juma'a ta faɗi a kanta. Wannan shine yanzu fatawan da fatawa ce na Hanabila, shine cewa wanda ya yi sallar juma'a, to tuskutul juma'a ta amman sallar ida, wanda ya yi sallar idi, to sallar juma'a ta faɗi a kanta, amma sai dai wa yusalli zuhura badalan minha, zai sallaci azhar. Lakin amma al'imamu yuqimul jumu'ata liman sha'a huduraha. Amma kai limamin juma'a dole ne ka fita, saboda wanda yake so ya yi sallar juma'a ya zo ya yi sallan tare da kai. Kai limami kama ba wani ruhusa a kanka. Saboda me? Akwai waɗanda ai zabi aka bayar, wanda ya so ya zauna, wanda ya so ya zo ya yi juma'a. To kai limami yanzu ya zama wajibi ka fito ka ba da sallah, saboda wanda shi ya zabi ya yi sallar juma'a ya zo ku yi tare. Wannan shi ne fatawar da su a Hanabila suka bayar. Waina su ne hukuncin mazhabobi guda huɗu. Saboda haka kuma afdal abin da manzan Allah ya yi shine mafifici. Saboda me? Shi manzan Allah ya ce fa inna mujammi'una, mu za mu fita mu yi sallar juma'a. To kaga wanda manzan Allah ya yi ta kansa, kaga shine mafifici, shine kankat. Amma na kamar yadda Malam Jafar ya faɗa, ba za a tuhume ka ba dan baka je kai juma'a ba. Inda a ce wata rana ce bata hadu da juma'a ba, idan baka je juma'a ba to ka zama abin zargi. Me yasa baka je ba? Sai ka kawo dalilai. Amma yanzu saboda ka yi idi guda ɗaya, to in baka je ba ba za ba, sai dai a ce kai lusari ne. Ka gane ko? Kaga saboda ni zan je, ka ji ma fa abin da ya ce, ni zan je in yi kwanta in yi bacci kawai, wai shi bacci zai je yi. Wa ma khalaqtul insa wal jinna illa liya'budu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Haka Allah ya ce, ban halicci aljanna mutane ba face sai su bauta mun. To kaga me bacci ma zai kai, wai zai je yayi bacci daga sallan idi ba zai tashi ba har sai sallar la'asar, kuma ba zai yi azahar ba. A wace ka'ida?
Wallahi al'azimu, duk wanda ya ɗaura ka akan ka'idan ba za ka yi sallan azhar ba, ya halaka kuma ya halakar da kai. Don ba yadda za a yi sallan azhar ta sauka akan ka saboda ka yi sallan nafila. Saboda haka yan uwa musulmi, addini ba gurin wasa ba ne. Addini guri ne, guri ne da ake so mutum ya nusu in za ka ba da fatawa. Ka nusu wajen ibada, kar ka hallakar da al'umma, kar ka ruguza al'umma. Abinda al'ummar duniya 99% suka tafi, shi yasa manzo ya ce al-jama'atu Rahman, man shazza shazza ila nari, alaikum bil jama'ati. Na hore ku da ku haɗu dunkulewa da inda jama'a suka yi. Manzo na cewa jama'a na inda jama'a, abinda jama'a suka haɗu, jama'a na al'umma inda jama'a suka haɗu ba su taɓa batawa ba. Saboda haka inda jama'a suke nan Allah yake. Mutanen duniya kashi 100 da kashi 99 suna kan cewa za su je su yi sallar idi kuma su zo su yi juma'a. Amma ka zo ka hallaka al'umma, wai ma ba ma wai ka hana shi zuwa juma'a ba, ka hana shi yin sallan azahar din. Ta yaya idan ka je zaka ba wani dalili zaka ba wa Allah ka kuɓutar da shi? Sallah fa, sallah fa, wanda duk yanayin halin da kaka shiga ba a ɗauke maka sallah ba. Duk tsufanka, duk rashin lafiyarka, in dai hankalinka yana jikinka, to ba a ɗauke maka sallah ba. A tafiya cikin gida, asibiti, in za ka yi ka yi a saye ka yi shi, in ba zai yiwu ba ka zauna a zaune ka yi, in ba zai yiwu ba a kwance ka yi, in ba zai yiwu ba ka yi ishara da ido. Wannan fa shine matsayin sallah fa. Amma kawai wani ya zo ya ce maka wai azahar ɗin sukutun wai ba za a yi ta ba. Ya salamu, ya salamu, ta ya haka zai faru? Ta ya haka zai faru? Kuma kana so da baka so, wallahi azim sallar idi sunna ce muwakkad, sunna ce muwakkad. Dalili babba shine idan an je filin idi an haramta yin nafila, saboda abin da aka je yi din nafila ce, nafila ce. Shi yasa ba a yin nafila a filin idi. Amma inda sallan wajibi ne, ba wanda zai ce maka in ka yi nafila ka yi haramu. In ka je sallan juma'a za ka yi nafila, in ka je azahar za ka yi nafila, in za ka je la'asar za ka yi nafila, in ka je magariba za ka yi nafila, in ka je isha'i za ka yi nafila, in ka je sallan asubahi za ka yi nafila, amma ban da sallan idi, saboda ita ma nafila ce. Saboda haka ‘yan uwa musulmai, wannan abin da ya faru ma sai mu gode wa Allah. Idi guda biyu ya haɗu da kai a kana raye, to nurun ala nur, haske ne akan haske. Kai musulmi, ka je ka yi sallar idi kuma ka sake zuwa ka yi juma'a. Akwai farin ciki da ya kai wannan? Akwai abun murnan da ya kai wannan? Wani zai gama rayuwarsa bai taba gani wannan ɗin ba, amma kai Allah ya sa ka gani, wata laki ma ka samu sau biyu sau uku a rayuwarka ka yi shi. Wannan ai abun godiya ne. Kamar a ce maka Arafa ranar juma'a ne, ba kowa yake mu'afaka ba. Ka fahimci zancen? To saboda haka ire-iren wayannan abun da ya zo maka ma wani kawai ya zo ya lalata maka ƙwaƙwalwa, ya ce a ba a zuwa sallan juma'a, ba a yin ko azhar, ya hallaka ka, shi ya riga ya halaka. Saboda haka yan musulmi mu gane addini ba abun wasa ba ne. Yawa, addini ba gurin wasa ba ne. Saboda haka duk malaman duniya, shi yasa na ɗauko muku yanzu fatawan Jafar na sa masa, kaga ba na ɗan ɗari ba. Kuma duk malaman in izalan in ka bi su 99% sun saba wa wannan fahimta da cewa wai ko azahar ba za ka yi ba. Amma an hadu akan cewa juma'a din yanzu kana da zabi, in kana so ka tafi, in baka so kar ka tafi. Kaga yanzu wasu ma daga cikin mazhabobin sun ce ba yadda za a yi juma'a ta sauka a kanka, saboda kowanne, wannan ita ce fatawar Imam Malik, kowace zaman kanta take yi, kowace sallar zaman kanta take, juma'a zaman kanta take, wannan zaman kanta take, amma idi guda biya, idi ce guda biyu ta haɗu. Kuma ruhusan nan kamar yadda aka kawo ruhusan, idan za ka yi tafiya a cikin faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna.
Saboda Allah baya so ya sananta wa al'umma ne. Shi yasa in a azumi za ka yi tafiya, fa in kana faman kana minkum maridan, ko kuma wanda ba shi da lafiya, au ala safarin, ko kuma zai yi tafiya, to ya ajiye azuminsa saboda kar mushakka ya same shi, ya wahala, ya galabaita. To irin wannan mushakkan ne aka ganewa mutanen da suke dawowa daga kauye, daga nesa, a ce sun zo sun yi sallan idi kuma su sake dawowa sallan juma'a. Sai aka ba su zabi, wanda ya ga dama ya zo, wanda bai ga dama ba ya zauna a gida. Fa inna mujammi'una. Da Allah ku ji wannan kalma, fa inna mujammi'una. Manzo Allah ya ce amma mu fa za mu fita mu yi juma'ar. To da Allah in mafatawa zaka ɗauka na Abdullahi zaka ɗauka ko na manzon Allah? In dai kai Ahlus sunnan ne da gaske kake yi, in manzon Allah ne kake da, to shi fa ya ce fa inna mujammi'una, mu za mu yi. To ƙarshe bari mu sake danna muku shi bayanin Jafar din a ji shi.
Kuma yana tambaya akan sallar idi idan ta haɗu da juma'a. Idan sallar idi ta haɗu da juma'a, wajibcin juma'a ya faɗi kamar yadda hadisi ya nuna. Wato mutum yana da zaɓi ya zauna gida ya azhar, kuma in ya samu dama ya je masallaci kuma ya juma'a. To sai dai cikin wanne ya fi? Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce wanda ya ga dama ya zauna gida ya azhar ba sai ya je juma'a ba, wanda ya ga dama ya tafi juma'a, sai ce fa inna mujammi'una, amma mu kan zamu ya zauna gida ya azhar ba sai ya je juma'a ba, wanda ya ga dama ya tafi juma'a, sai ce fa inna mujammi'una, amma mu kan zamu tafi juma'a. Ma'ana in ka zauna gida ba kai laifi ba, amma idan ka je ya fi, akwai fifiko na lada. Idan mutum bai je ba, ba a tuhuma sa dan me baka je juma'a ba, in dai ranar idi ne. Idi in ya ci karo da juma'a, wannan shine hukunci.
Simple issue, simple wallahi. Wannan gashi nan cikin kasa da minti da wancan hayaniya da yayi da surutai da ajiye 100,000 da wai ba zai azar ba, waye waye waye. Kaga dukkan hukuncin wannan shine hukuncin da malaman duniya suka tafi akai. Shine wannan shine hukuncin da mazhabi suka tafi akai. Tunda manzo Allah yayi ruhusan, in ka ɗauka ba za a zarge ka ba. Amma dai ka ji abin da manzon Allah ya ce fa inna mujammi'una. Shi yasa Jafar din ya ce to wanne yafi? In dai fi ne ka kai kanka ka san cewa wanda manzon Allah ya je yayi shine yafi. Kai da ka zauna dai ba za a zargi, amma dai ka san dai shi ya je yayi ya ɗauki abin da yafi din. Kamar da Allah ya ce fa in aqabtum fa akibu bi misli ma uqibtum bi, sai Allah ya ce wala in sabartum fa huwa khairul lisabirin. In ka yi haƙuri din yafi, amma an baka daman karama. To in ka jen yafi lada, in baka je ba baka da ladan. Kaga wanda ya wancan da ya je ya sallan yafi ka lada. Saboda haka wannan ishu ne da bai makamata a tattauna ba, ba don wayan nan halakakkun sun riga sun hallaka duniya ba. Halakakku sun riga sun hallaka duniya akan abin da ba komai ba. A zo ana tada jijiyar wuya, ka ce har ma sallah wajibi ka haramta shi, ka ce ba a yi. To kaga Jafar na abin da shi ma malam Jafar ya faɗa cewa a zauna kai, amma za ka yi azahar. Kuma wayannan shine fatoyin da yanzu muka karanta guda huɗu na mazhabobin. Dukkan su ba wanda a cikin su ma la tuskutu salatul idi salatul juma'ati, dukkan su ba za su faɗi ba. Sallar juma'a ba za ta faɗi ba, sallar idi ba za ta faɗi ba. Yajibu ada'ul jum'ati ala man wajabat alaihi sawa'un salla'id amla. Wannan Hanafiya su mazhabar Hanafiya suka kawo cewa dole dan ya je ya sallar idi, dole mutumin da sallar juma'a ya wajaba yayi, to dole ne ya fito yayi sallar idi. Duk wanda musulunci ya tabbatar cewa shi ya kai ya je ya sallah, musulunci ya ce sallar juma'a ya wajaba a kanka, to dole ka fito kai sallar. Sawa'un daidai ne sallah id amla, ko ya je ya yi sallar idi ko bai yi ba, Hanafiya suka ce dole ya fito ya yi sallah. La tuskutu salatul idi salatul juma'ati yajibu ada'u salataini fa kullu wahidin ibadatun mustaqilla. Al-malikiyya, Imam Maliki yace sallar idi da sallar juma'a dukka ba za su faɗi ba. Yajibu ada'u salataini, ya wajaba ayi wayannan sallolin guda biyu. Fa kullu wahidatun ibadatun mustaqilla, kowace ibada ce mai zaman kanta take, kowace. Wannan shine fatawan Imam Malik.
La tusqutu salatul eid salatul juma'a. Sallar shafi'iyya, Imamu Shafi'a, mazhabar shafi'iyya suka ce sallar idi da sallar juma'a duk ba za su badi ba. Juma'atu wajibatun wala yasqutuha idu. Juma'a wajibi ce, ita ma idi ba za ta faɗi ba. Saboda ka sallaci idi ba za a ce juma'a ta faɗi a kanka. Kaga yadda suka ciro fikihun hadisi. Wayannan hadisi kafin ba su ba da wannan fatawan sai da suka hada kan hadisan gaba ɗaya shine suka ciro fikihun cin da yake cikin hadisi. Amma kai kawai yanzu kai kawo min halaka al'umma. To Hanabila suka ce sallar juma'a za ta faɗi amman sallah ida, wanda ya yi sallar idi to sallar juma'a ta faɗi a kansa. Wa yusalli zuhura, zai sallaci azahar badalan minha, saboda canji ga wancan. Azahar kan bata faɗi a kanka ba. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa cewa wanda ya so ya zauna, wanda ya so ya tafi juma'a, amma dai mu za mu yi. Lakin sai dai Hanabila ɗin ma suka zo suka ce al-imamu yuqimu juma'ata liman sha'a huduraha. Liman dole, kaga dai a su hudun gaba ɗaya babu wace sassauci. Limami dole ne ya fito ya yi sallah ga wanda ya ce shi zai je ya yi juma'a, tunda manzo Allah zabi biyu ya bayar, wanda ya so ya zauna, wanda ya so ya je juma'a. To yanzu limami ya zama wajibi ya fito ya yi sallar juma'a. Wannan shine bayani. Subhanakallahumma wa bihamdi, nashhadu an la ilaha illallah, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillah.